Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 47. Hawaye suka kuma cika idanun Ummi, amma sai ta shanye su. Sake tallafo Zalihan ta cikin sanyi da lallami ta ce, "Insha Allah baba malam zai yafe miki, ki kwantar da hankalin kin ji? Yanzu ki haƙuri ki sha ko kaɗan ne, kin ga shi ma zai taimaka sosai wajen ɗan baki ƙarfin jiki. Gashi kuma na ji jikin naki ma ya ɗauki zafi zau kamar wuta. Buɗe baki ki sha ko kurɓa biyu ne, ya fi a ce baki ci komai ba." Ummi ta ƙare magana cikin kulawa. Hakika Ummi na da matuƙar daraja a idanunta, saboda haka ba ta jin akwai wani yanayi da take ciki da za ta iya mata musu. Ganin ta buɗe baki ne sa Ummi da kanta ta shiga bata tea ɗin a baki. Kurɓan farko da ta yi haka ta ji tea ɗin kamar an sirka shi da maɗaci. San babu wani ɗanɗano a cikinsa, wanda kuma ta tabbatar cewa rashin ɗanɗano daga bakinta ne ba wai daga tea ɗin ba. Kurɓa uku kawai ta yi shayin ta kawar da kanta gefe. Cikin sanyi murya hawaye na zuba ta ce, "Ummi, na ƙoshi." Kiɗa mata kai Ummi ta yi, ita kuma zamewa ta yi ta kwanta lif akan gadon Ummi. Cikin sanyi take faɗin kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana faɗi kana tana sakin shashsheka kuka. Ummi ko a hankali take shafa lallausar su makanta, wanda gaba ɗaya ta baje akan filin da ta ɗora kanta akai. Ko mintuna 10 ba a rufa ba kuwa bacci ya ɗauke ta, wanda daga gani ka san na dole ne, don ko a cikin baccin shashsheka kuka kawai take saki. Jugum haka Ummi da Addarahama suka zauna tare da saka ta a gaba, sosai suke jin tausayinta. Lokaci ɗaya gaba ɗaya ta rame ta fita hayyacinta. Idanunta sun kumbura kamar da ta shekara guda tana kuka. Wani abu mamaki da suka gani ko shine, amma kuma hawaye da ke bin gefen fuskarta kamar ruwa, sai faman sakin shishsheka take. Ita dai Ummi al'amarin Zaliha na matuƙar bata tausayi, sannan kuma zuciyarta mai rauni ce. Can ɓangaren Saifuddin kuwa, tun da ba falon na Ummi kai tsaye side ɗin sa ya ba, ɗakin sa ya wuce yayi kwanciyarsa. Ko da ga lokacin sallah azhar yayi, ban ɗaki ya shiga tare ɗauro alwala. Ko da ya je masallaci ana idar da sallah bai wani ɓata lokaci bai kamo hanyar gida, kai tsaye ɓangaren ummin sa ya nufa. Don ko a tunaninsa zuwa yanzu Zaliha ta jima da komawa inda ta fito. Ganin babu kowa a cikin falo ne ya sa shi nufar ɗakin Ummu. Ko da ya karasa jikin ƙofa, hannunsa ya sa ya ɗan buga ƙofar. Ummi da Abdurrahman wanda suke zaune sun saka Zaliha a gaba. Sam aransa ba su kawo cewa shine ke buga ƙofar ba. A tunaninsa ya tuddu ne ko kuwa Raliya. Shi ko sai ganin ba buɗe masa ƙofar bai sa shi jan handle ɗin a hankali ya tura kai ciki. Cikin nutsuwa ya turo kekensa zuwa cikin ɗakin. Ganin su Ummi zaune akan gado jugun-jugun ya sa shi ƙarasuwa cikin ɗakin. Dab da ya kusa iso ummin nasa ne idanunsa suka sauka akan Zaliha da ke bacci tana sakin shi sheka kuka. Dan zaro idanunsa waje da alamar mamaki, dan duk a tunaninsa ba ta gida. Har zuwa yanzu idanunta ba su daina zubar da hawaye ba. Kansa ya kawar gefe tare da taɓe bakinsa. Addarama ce ta dube shi cikin sanyi da matuƙar tausayi ta ce, "Saifuddin, yarinyar nan tana da matuƙar damuwa, baƙin ciki yayi mata yawa. Wallahi tausayinta nake ji, ka duba fa ga lokaci ɗaya ta fige ta fita daga hayyacinta. Ba ta da wani abin yi sai kuka, kowa nata ya juya mata baya." Fuska ya matsa tare da sake taɓe bakinsa. Bata damu da yanayin yadda ta ga fuskar tasa ba ta sake cewa, "Yanzu ya za'i da ita kenan? Kuma na ji jikinta da zafi sosai, ko dai za a kira Abban Faruk ne ya zo ya duba ta." Baki Addarama ta saki tana kallon sa, don ko da wasa ba taɓa tunanin zai fushi da Zalihan har haka ba. Tun da yake a duniya bai taɓa nuna kulafucinsa akan komai ba sai akan ta. Shi ko sai fidin ganin irin duban da Ummi ke yi masa ne ya sa shi murza wulciya ɗinsa. Kai tsaye fice daga cikin ɗakin, ko kallon inda Zalihan ke kwance bai sake yi ba. Ganin ya fita ne ya sa Ummi sakin ajiyar zuciya ta da lumshe idanunta. Hannu ta kai inda ta shiga jijjiga Zalihan. A hankali ta ɗan buɗe idanunta wanda suka kankance saboda tsabar kuka. Da wani irin firgici haɗi da tsananin tsoro ta tashi. Dan lumshe idanunta ta yi, take mafarkin da ta yi yanzu ya dawo cikin tunaninta. Kasancewa ɗan kwance da ta yi har ta yi mafarki wai ta sake komawa gidan Baba Malam. Sannan a wannan karan shi da kansa ya ja hannunta ya fitar da ita daga gidan tare da yin mummunan furuci a gare ta. Inda ya ce daga yau ta cire kanta daga sahun 'ya'yansa, ta manta da cewa shi ɗin mahaifinta ne, saboda shi ya jima da manta cewa ya haifi wata 'ya mai suna Zaliha. Wannan mafarki shi ya daɗa tsuma tunaninta, kana ya ƙara mata fargaba mai yawa a cikin ranta. Ƙoƙarin sakin wani sabon kukan take, Ummi ta dafa ta cikin sanyi ta ce, "Dan Allah na roƙi ki Zaliha, ki ba kukan nan haka. Kuka baya taɓa maganin damuwa. Addu'a shi ya kamata ki yi a koda yaushe. Na san da cewa ba malam yana fushi da ke, amma hakan ba wai yana nufin cewa ba zai taɓa yafe miki ba ne. Insha Allah zai yafe miki. Sannan kada ki manta, ba malam yana fushi da ki ne saboda kin bakanta ransa, kin kuma yi masa biyayya. To idan har ba malam zai fushi da ki haka, Allah da ya halicce ki kuma ba, wani irin fushi ke tunani yake da ke? Na san kin san da cewa fushin Allah yana tare da fushin iyaye da namiji. Saboda haka ki sallah ki roki Allah gafara. Sanadin haka sai ki ga Allah ya sa ba malam ya yafe miki. Sannan ki sa zuciyarki nutsuwa da salama. Tashi maza ki je ki dauro alwala ki yi sallah." Ummi ta faɗi magana cikin yanayin lallashi. Cikin shishika ta soma gyaɗa kanta tare da soma yunƙurin tashi daga kan gadon. Sai dai gaba ɗaya babu ƙarfi a jikinta. Addarama ce ta taimaka mata, ita ta kama ta kai ta har cikin banɗaki. A cikin toilet ɗin makuka take yi haka ta ɗoro alwala. Ganin ba kowa cikin ɗakin ne yasa jiki a sanye ta ƙarasa ta ɗauke hijab ɗin ta sanya tare da tada sallah. Da kyar kafafun take iya ɗaukar ta saboda yadda take jin jikinta babu ƙarfi. Ko da ta kai sujjada ƙarshe na cikin sallar nata, fashewa ta da wani irin kuka mai tsananin taɓa zuciya. Kuka take sosai tana mai neman gafara a wajen Allah. Sai da ta yi kuka sosai har da shiɗewa kafin ta ɗago daga sujjada. Tana sallame sallan ko ta jingina bayanta da jikin gado. Ummi da tun ɗazu take tsaye a bakin ƙofar shigowa, duk wani kukan da Zaliha a kan kunnenta. Hawayen da suka cika idanunta ne suka samu damar gangarowa. Saurin share hawayen nata ta yi tare da ƙarasuwa cikin ɗakin.
Zama ta tare da ajiye plate ɗin abincin da ke hannunta. Cikin sanyi ta kira sunan Zaliha. Dago jajayen idanun ta ta kalli Ummi. Plate ɗin abincin Ummi ta turo mata gabanta cikin kulawa ta ce, "Kukan ya isa haka, ki samu ki ci abinci." Girgiza kanta ta cikin muryar da ke rawa haɗi da sarƙewa ta ce, "Ba zan iya ba Ummi, ba zan iya cin abincin ba, ba na jin daɗin bakina, komai na duniya baya min daɗi. Ina ji kamar babu yawo a cikin bakina, ba na jin komai a cikin zuciyata sai kunci da bakin cikin rayuwa. Ba na sha'awar komai yanzu a duniya ta sai yafiyar ba malam da Hamma Saif. Ba zan taɓa iya cin abincin da ji daɗinsa a bakina ba har sai ranar da baba malam ya yafe min. Zuciyata zafi take min Ummi, babana mafi soyuwa a gare ni yana fushi da ni. Ummi, baba malam baya son gani na. Na je gidansa ya saya habu ya kore ni. Ƴan uwana duk sun tsane ni, gashi ƴar uwata ta tafi ta bani. Adda Maryam ta bar duniya ba tare na sake sanya ta a cikin idanuna ba. Shikenan yanzu ba ni ba wata adda a duniya. Ina ma mutuwa ne ta ɗauka ba ita ba. Ina ma da a ce mutuwa za ta yi min gata wajen kusanta ni da ƴar uwata. Ba zan iya jure fushin baba malam a kaina ba Ummi. Ni ma mutuwa zan yi Ummi. Kasa karasa magana ta yi sakamakon kuka mai ƙarfi da ya ƙwace mata. Ummi kanta kasa daurewa ta yi, hakan ne yasa ta jawo Zalihan jikinta ta rungume. Jinta a jikin Ummi yasa ta kankame Ummin tana kukan fitar hayyaci mai ɗauke da tsananin dana sanin abin da ta aikata a baya. Hawaye ne suka salalo daga cikin idanun Hayatuddin, wanda duk wani kalaman da Zaliha ta faɗa ya ji sa da ɗau akan kunnuwansa. Dan ya jima tsaye a bakin ƙofa ba tare da sun san da zuwansa ba. Sosai jikinsa ya sanyi da jin kalaman nata. Domin dama Raliya ta faɗa masa cewa har su ma ta yi ɗazu. Shine Ummi ta ɗauke ta ta kai ta ɗakinta. Jin cewa Adda Zaliha na ɗakin Ummi ne ya sa shi ya nufo ɗakin. Saboda halin ko in kula da ya nuna mata ɗazu ya san dole za ta ji ba daɗi a cikin ranta. A hankali shiga ta kafafunsa wanda suka yi masa nauyi, ƙarasawa inda suke yi tare da zubewa akan gwiwoyinsa, cikin wata irin murya da ke fitar da tsananin rauni ya ce, "Adda Zaliha, me ya same ki? Me yasa yake kuka? Dan Allah ki ba kuka kin ji?" Jin sauka murya Hayatuddin a kunnuwan ta yasa ta juyo da sauri. Ganin shine ku yasa ta zare jikinta daga na Ummu. Faɗawa jikin Hayatuddin ɗin ta yi tare da sakin kukan da ya fi na baya ciwo. Shi ma Hayatuddin ɗin kuka ne ya ƙwace masa. Cikin kukan nata ta ce, "Hayatuddin ya zan yi? Baban malam ya yi fushi da ni, haka ma ya Ahmad da Anti Lubna duk sun yi fushi da ni. Babu wani wanda yake saurara ta, ba sa son gani na a kusa da su. Mami ma fushi take da ni, gashi ya Aminu ya zama abin tausayi. Adda Maryam ta tafi ta bar mu." Daguwa daga jikinsa ta yi tare da kamo hannayensa, cikin kuka ta ci gaba da cewa, "Baban malam ya ce kan na sake zuwa gidansa, hatta Ziya da kanwata ma fushi take da ni. Zakariya ma na san a dole yake kula ni. Hayatuddin ya zan yi? Ina zan sa rayuwata? Kowa baya so na, kowa gudu na yake. Duk wani mijin gidan da nake tunƙawo da shi ya ruguje, rayuwata ta yi zafi har ina jin gwamma mutuwata da rayuwata." Ta ƙare magana tana mai sake komawa ta raba jikinsa ta riƙe sa ƙam. Kuka koyin shi take hadda majina. Duk yadda ya so shanye kukansa kasawa yayi, hakan ya sa ya sake rungume da ya fashe da kuka. Sai da ya kuka sosai sannan a hankali shiga shafa bayanta, cikin sanyin murya ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji Adda Zaliha, ki daina kuka. Idan duka mutanen duniya za su ƙi ki, ni da Zakariya ba za mu taɓa ƙin ki ba. Ki yi shiru kin ji? Na san baba malam ya yi fushi amma zai yafe miki." Kai Ummi ta jinjina cikin son kwantar mata da hankali ta ce, "Ƙwarai kuwa, insha Allah baba malam zai yafe miki. Yanzu dai ki samu ki ci abinci kin ji?" Cikin sheshshekar kuka ta ce, "Ummi ba zan iya ci ba, ko tiɗin da zai na sha haka ni ji sakamakon maɗaci. Gaba ɗaya kamar yadda zuciyata take babu ɗanɗano a cikinta haka bakina ma, ba na jin daɗin komai." Cikin tausayawa Ummi ta ce, "To akwai miki fresh milk ki sha ko kaɗan ne." Ba ta son yawaita yin musu da Ummu, hakan yasa ta ɗan gyaɗa kanta. Daidai lokacin kuwa Raliya ta shigo. Nan Ummi ta ce da ita ta kawo Zaliha fresh milk. Babu ɓata lokaci kuwa ta kawo fresh milk ɗin mai sanyi. Karɓar kwaf ɗin Hayatuddin ya cikin tausayin ta ya ce, "Adda Zaliha ki tashi ki sha kin ji?" Ba za ta iya janye jikinta daga gare sa ba, saboda tana jin ya zame mata kamar majingina. Hakan ya sa a hankali ta ɗan ɗago kanta da ke masifar sarawa. Cikin kulawa Hayatuddin ya shiga bata fresh milk ɗin a bakinta. San kwata-kwata ba ta jin daɗi ko ɗanɗano a bakinta. Ji ma take kamar magani take sha. Kurɓa huɗu kawai ta janye bakinta daga jikin kofin. Har yanzu shishsheka kuka take. Gashi jikinta ya sake ɗaukar zafi sosai. Kuma wa jikin Hayatuddin ɗin da ta kwanta, tana ta fama fusgar numfashinta da ke neman ƙwacewa. Ummi, Adda Rahama, Raliya har zuwa kan Hayatuddin babu wanda ya gusa daga kusa da ita. Wani irin kulawa haɗi da tattali na musamman suke bata, sosai suke faɗa mata kalaman da zai kwantar mata da hankali. Suna nan zaune har aka yi sallar la'asar. Ummi ce ta ce da Adda Rahama da Raliya su shiga kicin su ɗora abinci. Kasancewa tun da aka yi rasuwa kullum sai sun kai abinci gidan su Zaliha. Nan dai Hayatuddin ya tashi wuce masallaci, ita ma Zalihan sallah ta yi. Nan kan kafet ɗin ta kwanta tana masassara saboda zazzafin zazzaɓin da ya soma cin ƙarfinta. Sa'ad da Rahama ko suna gama kammala girkin, nan cikin wasu manyan flask suka juye abincin. Kamar kullum dama Hayatuddin da Raliya ne ke kai abincin. To yau ɗin ma dai haka ne ta kasance dan su ne suka kai abincin. Hayatuddin da yake driving, kasancewa yanzu hannunsa ya faɗa wajen iya tuƙin mota. Saboda Kamis na koya masa tuƙin lokaci zuwa lokaci, babu laifi kuma ya ɗan iya. Ko da suka ƙarasa gidan su Zaliha bayan sun sake musu gaisuwan, Hayatuddin ne ya kamo hannun Zakariya da Imran ganin Ishaq, wanda da babansu ya zo. Zagaya suka yi wajen da babu yalwan mutane. Zagayawa suka yi wajen da babu yalwan mutane. Dan kare da wuya Hayatuddin yayi, cikin sanyi da damuwar da ke bayyana akan fuskar sa ya ce, "Zakariya, Adda Zaliha ta je gida, ba ta da lafiya sosai, gaba ɗaya jikinta yayi zafi kamar wuta. Har su ma ta yi, dan Allah a ba malam haƙuri ya yafe mata. Tana cikin matsanancin damuwa, kuka ya zama tamkar abinci a gare ta." Idanun Zakariya ne suka ci ciko da ƙwallon tausayin ƴar uwar tasa.
Dan limshe idanunsa yana mai jin tausayin su dukkansu. Tabbas ya san akwai ƙauna mai zafi a tsakaninsu, wanda ko da a ce babu auren Hamma Saifuddin akan Zaliha, idan Hayatuddin ya ganta a cikin damuwa zai ji kanta. Kuma gashi nan damuwa ta bayyana ƙarara akan fuskarsa. Sun yi imani cewa duk wata damuwar ɗayansu nasu ne su duka. Cikin sanyi ya sa hannu share hawayensa, muryarsa a sanye ya ce, Hayatuddin, ni ma ban sanya zan yi ba, ba malam ya ce baya son sake ganin ta. Yana fushi da ita sosai kuma ta ba shi haƙuri ma ya ƙi haƙura. Sosai jikin Hayatuddin da Imran ya yi sanyi, dole da addu'a kawai za su taya ta, dan ba su da wani zaɓin da ya wuce hakan. Fitowa Adraliya daga cikin gidan ne yasa suka yi shiru da zancen. Ƙarasuwa wajen da su Zakariyan suke ta yi, ganin da ya sa Hayatuddin duban Zakariya murya a sanye ya ce, mu za mu wuce. Har bakin mota Zakariya da Imran suka raka su, sai da suka ga tafiyar sannan suka koma cikin gida, zuciyarsu gaba ɗaya babu daɗi, sosai tausayin Zaliyan ke damun su. Ko da Hayatuddin suka koma gida kuwa, kai tsaye ɗakin Ummi suka wuce. Har yanzu Zaliya na tukunkuna waje ɗaya, gefen ta Ummi da Addarhama ne zaune. Ƙarasuwa cikin ɗakin Hayatuddin ya tare da zama a kusa da ita, hannun da ya kamo. Hakan yasa ta ɗago ta dube shi da idanunta wanda suka yi jajir. Murmushi ya ɗan ƙaƙalo akan fuskarsa cikin kulawa ya ce, Adda Zaliya, kukan ki ya kusa ƙarewa insha Allah, ba malam zai yafi miki nan ba da jimawa ba. Kuma ya Ahmad ma da kansa ya ce a gaishe ki. Zabura ta tare da matsuwa gab da shi, idanunta ta zuma masa. Kansa ya jinjina mata alamun da gaske yake. Idanunta ta limshe, take kuma wasu sabbin hawaye suka zubo mata. Matsa kusa da shi ta tare da ɗora kanta akan kafaɗarsa. Hannunsa ta riƙe kam tana sauƙi ajiyar zuciya. Ganin hakan yasa su Ummi sakin ajiyar zuciya su ma, don gaba ɗayan su burinsu bai wuce ganin ta cikin nutsuwa ba. Da misalin ƙarfe 6:20 na yamma Amina ta shigo cikin gidan, wanda dawo ta daga wajen aiki kenan. Kai tsaye falon Ummi ta nufa bakin ta ɗauke da sallama. Sai dai rashin ganin kowa a falon yasa ta ɗan shiga mamaki, saboda yawancin lokuta falon bai rabuwa da Saraliya da kuma Auta Hayatuddin. Gashi kuma falon shiru babu motsin kowa. Ganin haka yasa kai tsaye ta nufi ɗakin Ummin, hannun ta riƙe da Adil. Kwankwasa ƙofar ɗakin ta yi, Addarama da ke zaune gefen Zaliyan ce ta ba da izinin shigowa. Nan ta tura ƙofar ɗakin ta shigo bakin ta ɗauke da sallama. Kusan dukansu ne suka amsa mata sallaman cikin kula. Ƙarasuwa ta cikin ɗakin tana mai mamakin ganin yadda suka taru su dukansu a cikin ɗakin. Cikin nutsuwa ta gaishe da Addarahama, amsa mata tare da sa hannu ta karɓi Adil. Idanunta ne suka sauka akan kyakkyawan matashiyar budurwar da ke zaune ta jingina jikinta da na Ummi. Kanta kona kan kafaɗa Hayatuddin. Wani irin bugawa ta cikin kirjinta yayi, cikin nutsuwa ta ce, Ummi sannu da gida. Yau Amina ta sannu, ya wajen aikin naku? Ummi ta yi mata tambayar ba tare da ɗago kai ta kalle ta ba, saboda gaba ɗaya hankalinta na ga Zaliha. Magungunan zazzaɓin da Hayatuddin ya so su take ƙoƙarin ɓallewa don ta ba Zalihan ta sha. Wurawa Zalihan idanu ta cikin ranta ta ce, ina su Ummi suka samu wannan balarabiyar? Tabbas ta san Zaliha a hoto, sai dai ashe ma rage kyanta hoto ke yi. Tabbas ita kallon balarabiya ta yi wa Zaliha, saboda kwata-kwata yanayin da bai kama da na mutanen Najeriya ba. Musamman idan aka duba da yadda dogon gashin kanta ya kwanto har zuwa gadon bayanta. Ga kuma farar fata ta wadda take ta musamman ce. Ba wai irin farin fatan nan ba ne da wasu mutane suke karawa da mai. Natural fari ne mai kyau da ɗaukar hankali. Uwa uba matsanancin kyan da ta gani a tattare da Zaliha. Cikin zuciyarta ta ƙara tambayar kanta ko ita ɗin wace ce. Tunaninta ne katse a lokacin da ta ji Ummi ta ce, Zaliha tashi ki sha maganin kinji, na san zuwa anjima kaɗan zazzaɓin zai sauka. Wani irin lugudan duka Amina ta ji kirjinta na yi. Cikin ranta ta maimaita sunan Zaliha. Take tunaninta ya bata cewa ita ce matar Saifuddin. Ƙura mata idanu Amina ta yi, take kuma sai ta ji wani irin abu ya tokare makoshinta. Wani irin haushi da tsanan Zalihan ne ta ji ya cika mata zuciya. Duban Hayatuddin da ke riƙe da hannun Zalihan ta yi, gani ta idanunsa sun yi raurau kamar zai yi kuka. Raliya da Addarama ta kuma kallo, su ma gani ta rabin hankalin na kan Adil, gaba ɗaya rabin hankalinsa na kan Zalihan. Ummi ko dama tana hankalinta akan Zalihan yake. Labbanta ta cije tare da jin wani abu na zazzafin kishi akan Zalihan. Ba komai ko yasa hakan ba face tsananin kyawun Zalihan da ta gani, ga kuma yadda su Ummi ke nan da ita. Ganin cewa gaba ɗayansa hankalinsa a tashe yake hakan yasa ta ja da baya. Tana saki murmushin da ya fi kuka ciwo ta fice daga cikin ɗakin. Sam su hankalinsu ma ba akan ta yake ba, shi yasa ba san cewa ta fita daga ɗakin ba. Zaliha kuwa a sanye ta karɓi maganin ta sha, lokacin ne kuma aka soma kiraye-kirayen sallar magariba. Amina ko tana shiga ɗakin ta ta yi wurgi da jakar ranta a matuƙar ɓace. Iska ta furzar daga bakinta tare da sanya hannu ta kama ƙugunta, a hankali ta taka ta ƙarasa gaban miro. Tsayawa ta tare da yin shiru tana ƙarewa kanta kallo. Idan ta rintse da ƙarfi. San ko da wasa ko da kuma makaho ba zai taɓa haɗa kyawun Zaliha da nata ba. Ita kan ma mece ce a kyau. Idan ta ne suka sake hasaso mata Zaliha, da ta ji gabanta ya faɗi. Tabbas hanyar jirgi daban haka ma kuma ta mota daban. Zamewa ta ta zauna akan gadonta, wani irin haushin Zaliha da tsananin kishinta ne tokare mata makoshi. Ta bai baki ta a bayyane ta ce, jiyan da suke wannan nan da ita suka ce wata ƴar gwal. Gaba ɗayan su kulawa suke nuna mata. Jiyan da duka hayyar ya wani liƙe mata. Kanta ta jinjina, ganin nan can zuci ba zai kai mata bai sa ta miƙe tsaye ta wuce toilet. Gaba ɗaya ta mance a fagen kishi da auratayya ba a saka kyau a mizani. Ta mance cewa kowa iya Allah sai wanke ne. Mata nawa ne munana na bugawa a mujalla kuma su ne star a gidajensu. Can ɗakin Ummi kuwa kiran sallar magariba da ake ne sa Hayatuddin tashi ya wuce masallaci. Raliya ma ɗakin da ta koma don yin sallah. Addarama ko shirye-shiryen tafiya ta so mai. San ba ma da niyyar kaiwa dare ta zo ba. Sai dai ganin halin da Zaliha take ciki yasa ba ta tafi da wuri ba. Zaliha ko ba sauƙi ta ɗan ji sauƙin zazzaɓi da kuma ciwon kan da ya rufe ta. Hakan yasa ta ɗauro alwala ta zo ta gabatar da sallah. Ko da ta idar da sallah bata tashi daga kan sallaya ba. Jingina ta da jikin gadon Ummi tare da limshe idanunta. Wasu siraran hawaye ne suka biyo ta gefen idanunta suka sauka akan fuskarta.
Daidai lokacin Ummi ta shigo cikin ɗakin, ƙarsuwa jikin gadon ta yi ta zauna. Cikin kulawa ta kira sunan Zalihan, a hankali ta ɗaukar kanta ta kalli Ummin. Kafaɗin da Ummi ta dafa, cikin son sake bata ƙarfin gwiwa ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allah gobe za mu je mu ba baba malam haƙuri, kuma na san zai haƙura ya yafe miki. Sannan kuma baba malam ba tsanaki ba, haka ma ƴan uwanki. Kawai dai suna fushi da ki ne saboda abin da kika yi bai kyauta ba sam. Ba wai dan kina auren Saifuddin ba ne yasa na ce haka, a'a, ina faɗa miki hakan ne a matsayin ƴa na ɗauke ki. Ke mace Zaliha, duk mace mai tarbiyya irin ki ba a san ta da gudu ta bar gida ba. Haka kuma ɗabi'ar guduwa ma san bai kamata a ce mace ta ɗauke sa ba. Ba zan tirsasa ki faɗa min dalilin da ya sa kika gudu ba, saboda na san dama tuntuni ba kiya son auren ki da Saifuddin, ba kiya son shi dole aka yi miki. Amma kuma duk da haka bai kamata ki tsallake iyayenki ta can wata duniya ba. Na san kin yi nadama ƙwarai kuma insha Allah zai karɓi tubanki. Kuma ba malam ma na san zai yafe miki. Kawai dai yana fushi ne saboda yadda kika yi watsi da su. Amma na san da zaran an ba sa baki zai yafe miki, sai dai kuma ina fatan za ki kiyaye gaba. Sannan ko take ga za ta aikata irin abin da kika aikata za ki hane ta." Tana hawaye sun gama wanke wa Zaliha fuska, tabbas ta san bata kyauta ba. Kunya Ummi ta rufe ta inda ta gane cewa ba ta son ɗanta, kuma duk da hakan bai hana ta so ta ba. Wanda dalilin hakan ne kuma kowa ke fushi da ita. Ƴan uwanta sun yi ta saboda abin da ta aikata, babanta mahaifi ya kore ta duk akan abin da ta aikata. Tabbas Ummi ta cika uwa ta gari abin so ga kowa. Ta aikata musu laifi amma sun ƙaunace ta a lokacin da kowa ya nuna mata tsana. Sun kuma jawo ta a jikinsu. Babanta ya kore ta, su kuma suka amshe ta duk da laifin da ta aikata musu suka bata mafaka. Ta yaya za ta fara misalta girman halaccinsa a gare ta? Abu ne mai girma da ba zai kwatanta ba. Kuka ne ya ƙwace mata sai kawai ta kifa kanta akan cinyar Ummin ta saki kuka. A wannan karon Ummi bata yunkurin hana ta kukan ba, saboda ko ba komai shi kukan ne zai rage mata zafi da raɗaɗin zuciya. Sai da Ummi ta ga kukan yayi yawa sannan ta shiga bubbuga bayan Zalihan tana shafa kanta. Sannan a hankali ta rage sautin kukan nata. Shiru tai tana sakin ajiyar zuciya. Ganin haka ne sa Ummi kamo hannun da suka fice daga cikin ɗakin. Kai tsaye ɗakin da ke gefen na Ummin Ummi ta kai ta. Wanda yake ɗakin Saraliya ne wanda suka yi budurci a cikinsa. Kuma nan ne masaukin guguda da Antimi na in sun zo. A kimtsa ɗakin yake sannan babu wani hargitsi a cikinsa. Akan gado Ummi ta zaunar da ita. Toilet ɗin ɗakin ta shiga ta haɗa wa Zaliha ruwan wanka mai ɗan ɗumi. Duban ta Ummi ta cikin kulawa ta ce, "Ki shiga ki wanka, zuwa gobe an gano makullin ɗakin ki. Dan yanzu na tambayi Hamman Siki ɗin ya ce bai san inda yake ba sai ya nema. Shiga nan ki wankan sai ki zo ki kwanta. Ko za ki ci abincin da sai tudun ya kawo miki." A sanye ta girgiza kanta alama a'a. Jinjina kai Ummi ta sannan ta fice daga cikin ɗakin. Tana mai tuna za a yi daga da Saifuddin. Dan ta san batun wai shi bai san inda ki ɗin sai ɗin Zaliha yake ba. Duk cikin fushi ne, ta lura ya fusata sosai. Ita ko Zaliha cikin sanyi ta tashi ta shiga toilet ɗin. Wanka ta sannan ta ɗoro alwalar sallar Isha. Rigar da ta cire ita ta sake mayarwa, wanda dama doguwar riga atamfa ce a jikinta. Ko da ta yi sallar ta jima akan sallaya tana addu'o'i har kusan ƙarfe 9 na dare. Tana nan zaune akan sallayan. Daga ƙarshe ko a nan kan sallayan ta kwanta tare lulluɓe jikinta da bargo. Lifte tana sakin ajiyar zuciya, hawaye kuna tsaya daga cikin idanunta. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 48. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Aisha Ali ina garkuwa, marubuciya ce mai natsuwa.
Assalamu alaikum jama'a ma'abota karatun littattafan Hausa, wato Hausa Novel. Bayan samun nasarar kawo muku wannan littafi mai suna Na Kasa Ba Kasawa Bane. A yanzu ma ɗauke muke da wani sabon littafi wanda Aisha Garkuwa ta rubuta. Hazika ɗaya tamkar da dubu a cikin marubuta. Labarin da ya ilmantar kuma ya ƙayatar ya nishaɗantar. A yanzu ɗauke take da wani littafi mai suna Garkuwa. Labarin da ya zo da wani salo na musamman. Karanta labarin Garkuwa don ya zama madubin duba taki ko taka rayuwar. Kaɗan daga cikin littattafan marubuciyar sun haɗa da ‘Yar Fulani, Miwa Smith, Na Yi Nadama, Namiji Baya Kaɗan, A Tausaya wa Juna, Bandirawo, Rubutaccen Al'amari, Rigar Kowa, Hukuncin Allah, Na Kasa Ba Kasawa Ba Ne. Littattafai da suka kafa tarihi a duniyar marubuta domin ilmantarwa, gami da nishaɗantarwa, faɗakarwa, tare da tausayawa. Za ku iya mallakar wannan littafi a manhajar WhatsApp ta wannan lamba 09097853276. Sannan mutanen ƙasashen Nijar za su iya samun mu a lambar waya kamar haka: +22790899076. Kuɗin mallakar wannan littafi ₦300 kacal. Sannan akwai special group na WhatsApp. Shiga wannan group ɗin ₦1,000 ne kacal. Kar ku manta da wannan sunan littafi mai suna Garkuwa, wadda Aisha Garkuwa ta rubuta.
Namiji baya kaɗan, a tausaya wa juna, gaban dirawa ta yi rubutaccen al'amari shi ma ta rubuta.